Akwai hadisai guda biyu da zan gaya mana. Wallahi in ba mu yi hankali mun tsaya mun yi karatu da kyau ba, wallahi za mu halaka. Hadisi na farko yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Hadisi ne da ya zo daga Abu Tufail. Wani mutum ne ya zo wucewa ta gaban sahabbai. Ta gaban sahabbai ya zo wucewa. Sai musu sallama, sai suka amsa masa sallama. Sai wani a cikin mutane ya ce, wallahi inni la abghidu hadha fillah. Ya ce wannan mutumin da ya wuce ni wallahi ina kinsa kuma dan Allah nake kinsa. Nan take wasu sahabbai suka miƙe. Sai ɗaya ya ce ni kon tun da ka faɗi wannan maganar sai na je na gaya masa. Sai je tare shi ya ce ka wuce kai mana sallama, wane ya ce yana ƙin ka dan Allah. Shi kuma wannan mutumin bai burke ba, bai dawo baya ya ce ba za a yi rigima ba, sai ya wuce wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana wucewa wajen Annabi, me yasa ka juye kyamarar nan? Yana wucewa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa, sai ya ce wa Annabi, na wuce bi majalisi kaza wa kaza wa fihim fulanin wa fulan, na wuce ta majalisi kaza da wane da wane da wane a gurin, na yi musu sallama, sun mayar min da sallama, amma wani daga cikinsu ya miƙe ya ce yana ƙina kuma dan Allah yake ƙina. Ya Rasulallah, ya Rasulallah, salhu salhu ala madha yubghiduni. Ya ma'aikin Allah, tambaye shi akan menene yake ƙina. Sai aka kira wannan mutumin. Annabi ya ce wane ya wuce ka ce kana kinsa kuma dan Allah kake kinsa, me dalili? Sai ce ya ma'aikin Allah, ana jaruhu, ni makocinsa ne, na fi kowa saninsa, tunda na san shi ban taba ganin yana yin wata sallah ba illa salatan lati yu'addu halbarru wal fajir, sai sallar da na san da mutumin ƙwarai ma da na banza ma yana yi. Kaga a lokacin sahabbai da mutumin banza da na ƙwarai ma yana zuwa sallah. Amma yanzu ba, ina ba ta bayyana wannan. Sai wannan mutumin ya ce, wanda ake tuhuma kenan, ya ce ya ma'aikin Allah, salhu, tambaye shi ita sallar da yake cewa iya ta wajibi nake yi, bai taba ji na tashi a gidana ina tsewar dare ba, shin ya taba ganin sallar nan ta wajibi a sa'ar ruku'a laha aw wudu'a, a sa'al wudu'a laha, na yi mummunar alwala ban yi mai kyau ba kafin na sallah, ko kuma na yi mummunar ruku'u ban yi ruku'un da kace ai ba? Sai ta Annabi ya tambaye shi, ce a ruku'unsa da alwalarsa mai kyau yake. Sai ce amma dai ina da magana dai har yanzu akan sa, ko ba gane ba? Ya ce wannan mutumin ya ba aikin Allah baya zakka sai zakkar da kowa yake bayarwa. Manzo Allah ya ce tambaye shi, mutumin ya ce ya ma'aikin Allah, sake tambayen mun shi, ita zakkar ya taba ganin ban fitar da ita a lokacin da ya dace ba, ko kuma wanda ya cancanci ya ci zakkar ban bashi wannan zakkar ba? Sai ce a kana yi kuma akan lokaci, sannan wanda suka cancanta kake ba. Har dai suka zo wata gaba, sai Annabi ya kalli wanda yake wa ya ce yana kin dan uwan nan nasa, ya ce qum, tashi, kama gabanka, in adari la Allahu khairun mink. Annabi ya ce in har Allah ya sanar da ni shi wannan da kake cewa kana zargin sa da cewa baya kaza baya kaza, da ya kame kansa bai aibata ka bai ci mutuncinka ba, manzo Allah ya ce ya ma fi ka alkhairi. To wannan hadisin mahallin shahid, malaman hadisi sun kawo wata ibara guda ɗaya, ita ibarar ita ta sa na kawo muku labarin wannan hadisin. Kun san wace ibara ce? Ibarar ita ce, so da yawa zaka munana wa ɗan uwanka zato kuma ta iya yiwa ya ma fi ka a wajen Allah. So da yawa wanda kake hukunci a kansa baka sani ba, kila abin da zai zo ya aikata a bayanka yafi wanda ka sani. Yanzu ta iya yiwa irin a cikin mutanen nan da aka kashe a wajen wannan maulidin, wani ma zuwa yayi wa'azi, wani zuwa yayi ma ya ji hujjojinsu don ya fita daga cikin nasu asalin hujjojin da suke kai, saboda Allah ne ka tsaye san me yake faruwa. Sannan ka gane mutane sun taru da sunan cewa suna son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da kaifiyar yanda suke din ba ma tare da ita. Ina ba ta fahimci wannan. To menene naka na mutuwar su kai musu mummunan alkaba'i irin wannan? Annabi cewa la tasubbul amwat, in dai sunna kake to ga umarnin Annabi akan waɗannan mutanen, kar ka zagi wanda suka mutu, fa innahum qad afdu ila ma qaddamu, domin sun riga sun tafi inda za su riski abin da suka aikata. In sharri ne sharri, in alkhairi ne alkhairi ne, kai kuma baya hannunka yana hannun Allah. Haka ne?
Jama'a, mu kyautata wa Allah zato, mu kuma gyara tsakaninmu. Karfa ba fa a kif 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 ɗinka da kama kamanka shine addini ba, ba shine addini ba. Kai abin da Allah yake so. Wallahi alazim, kun ji na rantse muku da Allah, akwai wanda kake ganin bai isa ba, amma wallahi ya fi ka matsayi a wajen Allah. Rubba ash'asa aghbar law aqsama ala Allah la abarrahu. Ba daidai ba ne mu dinga ɗaukan abubuwa da zafi da tashaddudi da ƙiyayya da ƙyamata. Na sha faɗa a nan, wallahi ban taɓa magana akan wani ɗan ɗariƙa don ina ƙinsa ƙin zuci ba. Me yana wanda zan kishi a cikin zuciyata? Duk abin da nake faɗa, Allah ya zama shaida, ina faɗa ne don a iya fahimta ta shine yake kan kuskure, ni ne nake kan daidai. Ya zo ya ji zaƙin da nake ciki na sunna. Amma dan me zan kishi? Kuma duk waɗanda suke wannan maganganun da wannan zafin, ɗan ɗariƙan yanzu yana zuwa ya ce salamu alaikum, miƙa masa hannu zai su gaisa. Ko ba haka ba ne ba? In ɗan ɗariƙan ya zo suka haɗu cewa tattauna zai, ƙila ma ya ce maƙocinsa ne su zauna su hira. Ko ba haka ba ne ba? A to yanzu ɗan shi'a ma ba yana gayyatar mutum ya je taro ba? Ko baya faruwa? Ɗan shi'a ma sai ni yanzu kaga ɗan shi'a in ya gayyace ni ba zan je ba, amma akwai wanda in ɗan shi'a ya gayyace shi sai ya je. Ko ba haka ba ne ba? To kuma dan ɗan shi'a ya gayyace shi ya je, sai in kafirta shi ko in ce yanzu ya lalace, imaninsa ya taɓarɓare? Na sani ko zuwa yayi wa'azi? Allah ya hadika ya maulana. Allah ka shiryar da mu. Kai mutane ba akwai ganganci ba. Sha'anin Allah da bayinsa ba a shiga. An fahimta? Ba a shiga, ba ya shiga. Yanzu ina da wata magana ƙwaya ɗaya, ita ce ta ƙarshe, daga ita ba zan sake magana kan wannan kadiyar ba. Tsakaninku da Allah zan tambaye ku, burin da yake ranmu shine ƴan ɗariƙa su shiga aljanna ko su shiga wuta? Shine burinmu? To amsar za ku gane nan gaba. Wannan da'awar da muke muna yi ne don rigima ko don a gane? To wannan da'awar da muke yi, muna yi ne kawai don ai ta surutu a gari, ko muna yi ne don bayananmu su canja mutanen gari? Eh? An gane? Duk ɗan ɗariƙan da ya yarda shehunsa Allah ne, in ya mutu wuta zai je. Haka ne? Duk ɗan ɗariƙan da ya yarda cewa shehunansu matsayinsu ɗaya da annabi, in ya mutu ina zai je? Wuta zai je. Amma shin akwai 'yan ɗariƙan da ba su yarda shehi Allah ba ne ko babu? Akwai wanda ba su suka yarda cewa shehun nan ko farcen annabi bai kai ba, akwai a ciki ko babu? Su ma hukuncinsu 'yan wuta ne? To malamai su zo su yi mana bayani. Shi kawai wannan ɗan ɗariƙan laifinsa yana maulidi, yana yin wazifa ya zagaye farin kyalle, shi ne babban laifinsa. Ko ba gane ba? Idan kila ya takuta ha ko ɗan waliyansa ya zo dai zai je, amma ba zai bauta shehi ba, bai yadda kuma da bautar shehi ba. Akwai su ko babu? Wa'annan mutanen wa ya gaya ma ba irin wa'annan ba ne ba? Ku kawo dalilin da yake nuna bautar Inyasi suka yi a gurin, wallahi muna gani za mu dawo mu lalata bayaninmu. Idan mutuwa suke suna cewa bauta suke wa Inyasi a gurin, wallahi a gurin, wallahi nan zan zo in canja wannan bayanin. Wa nake tsoro ko wa nake shakka? Ni fa abin da Allah ya min na baiwa guda ɗaya ne. Duk garin nan kakab daga alifin zuwa ya'un ba ni da mai gida, babu ko ƙwaya ɗaya ba ni da shi. Harkata kawai nake a karantarwa. Ko ba gane ba? Inda na ga gaskiya ina nan, inda na ga barna in canja. In ka ga na zauna da mutum, to ina zaune da shi ne based on abin da na gani na san Allah tare da shi da manzon Allah. Idan na ga abin ba zai yi ba, sai in ja gefen ci gaba da sha'ani na. Ba wani wanda yake safan sanin ɗan harkar karantarwa ta. Rayuwata nake, rayuwarka kake yi. Allah ya sauke. Kai kuma wannan Allahu akbar ɗin naka daga ina? Allah. An bayyana wannan ko?